Ga kowa. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Salisu Yusuf, ya jaddada cewa matsalar tattalin arzikin da masu larurar sankara ke fuskanta na buƙatar ɗaukar matakan gaggawa. Yusuf ya yi kira da ɗauki matakai daban-daban, inda ya buƙaci gwamnati ta aiwatar da shirye-shiryen bayar da agaji da tallafin kula da lafiya kyauta da kuma wato shigar da su cikin shirin inshorar lafiya. Ya kuma jaddada rawar da masu hannu da shuni, ƙungiyoyi masu zaman kansu, cibiyoyin kiwon lafiya masu zaman kansu za su taka wajen tunkarar matsalolin cutar daji. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta ƙara wa'adin biyan kuɗin kujerar zuwa aikin hajjin bana zuwa ranar 10 ga watan Fabrairu na shekarar nan. Shugaban NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya sanar da tsawaita wa'adin biyu bayan roƙo da aka yi daga maniyyatan da suka gamu da matsala wajen kammala rijistar su. An yanke wannan shawarar ne yayin wani taron tattaunawa da manyan masu ruwa da tsaki akan aikin hajji a ranar Talata. Farfesa Usman ya buƙaci hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da su baiwa hukumar NAHCON haɗin kai wajen ganin an miƙa kuɗaɗen da aka riga aka biya ga ƙasar Saudiya. Ya tunatar da masu ruwa da tsaki cewa hukumomin Saudiya sun sanya ranar 14 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 a matsayin wa'adin ƙarshe na sanya hannu kan ayyuka da hidindimu, wanda hakan ya sa tura kuɗin da wuri ya zama mataki mai muhimmanci domin gujewa matsaloli. Gwamnatin tarayya ta amince da naira biliyan 80 don sake ginawa da gyara madatsar ruwa ta Alawa a jihar Borno. Bayyana kammala taron majalisar zartaswa ta tarayya, wato bayan kammala taron kenan, ministan albarkatun ruwa Joseph Utsef ya ce gwamnatin jihar Borno na haɗa hannu da gwamnatin tarayya kan wannan aiki. Za a kammala shi a cikin watanni 24. Ya ce za a kammala kashi na farko tsakanin watan Fabrairu da Yuli. Ministan ya kuma bayar da bayani kan kwamitin tantance madatsar ruwa na ƙasa wanda aka kafa a ranar 23 ga watan Satumba na shekarar 2024 kuma aka kaddamar a ranar 2 ga watan Oktoba na shekarar 2024. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta ce za a fuskanci faduwar damuna da wuri a jihohin Legas da Ogun da Delta da Rivers da sauran jihohi tara a farkon shekarar nan. A cikin hasashen yanayi na shekara ta 2025 na hukumar, jihohin Arewa takwas da suka haɗar da Plateau da Kaduna da Niger da Benue da Nasarawa, sai Taraba da Adamawa da Kwara za su fuskanci jinkirin ruwan sama. Hukumar ta yi hasashen cewa Delta da Bayelsa da Rivers da Anambra da kuma sassan Oyo da Ogun da Oshun da Ondo, sai Lagos da Edo da Enugu da Imo da Ebonyi za su fuskanci saukar ruwan sama da wuri. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo San shine gabatar da hasashen na shekarar 2025 a Abuja. Ana sa ran damuna za ta sauka a yankunan Bayelsa da Rivers da Akwa Ibom da kuma wasu sassan Delta a tsakanin 23 ga watan Fabrairu zuwa 10 ga watan Maris. Gwamnatin Kogi ta shigar da kara a gaban kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja game da tsige Ohionoyi na ƙasar Ebira, Tijjani Ahmad Anaje, da wata babbar kotun jihar ta yi. Muzi Abdullahi San, babban lauyan jihar Kogi wanda shine mai shigar da kara na biyu, ya bayyana haka ne ga manema labarai. Ranar Litinin ne mai shari'a Umar Salisu na babbar kotun Lokoja ya bayar da umarnin sauke babban basarake a karar da Daudu Adeku Ojiya da Hussein Yusuf da kuma Abdulrahim Suberu suka shigar a matsayin masu kara na ɗaya da na biyu da kuma na uku, tare da kalubalantar naɗin Ahmad Anaji da tsohon gwamna Yahaya Bello ya yi a matsayin Ohinoyi na Ebira. Masu shigar da kara uku sun roƙi kotun da ta bayyana cewa tsarin da aka bi wajen naɗa wanda ake kara na uku a kan karagar sarautar Ohinoyi na Ebira ba daidai ba ne kuma ya saɓawa doka. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 10:06 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran ƙasar zai dora. Gwamnatin jihar Anambra tare da haɗin gwiwar cibiyar Kata ta ce an samu tare da kula da lafiyar mutane 156 waɗanda cizon kare ya shafa tsakanin shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Afam Obidike shine ya bayyana haka a wani taron manema labarai kan yadda ake magance cututtuka masu zafi a wani ɓangare na bikin ranar cututtukan da ba sa samun kulawa a Oka ranar Talata.
Ana bikin ranar ta duniya kowace ranar 30 ga watan Janairu domin wayar da kan jama'a da tallafawa ci gaban da ake samu domin shawo kan cutar da kuma kawar da ita. Obidike ya ce gwamnatin jihar ta kafa cibiyoyi uku don kula da waɗanda suka game da cizon karya: asibitin tarayya na Onitsha, Ekwulobia da kuma manyan asibitocin Enugu uku. Gwamnatin tarayya ta ce Najeriya na ci gaba da kasancewa cibiyar bunƙasa kiwon lafiya mai inganci, kuma yanzu haka tana ɗaukar marasa lafiya ba kawai wato daga yankin Afirka ta Yamma ba, har ma daga ƙasashe har zuwa Amurka da Birtaniya. Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a, Farfesa Muhammad Ali Pate, wanda ya zanta da 'yan jarida bayan taron Majalisar Zartaswa na Tarayya na ranar Talata, ya bayyana muhimman shawarwari da nufin ƙarfafa tsarin kiwon lafiyar Najeriya. A taron wanda Shugaba Bola Tinubu ya jagoranta fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, an amince da naira biliyan 12 na na'urar bincike ta zamani a manyan cibiyoyin lafiya shida. 'Yan majalisa Majalisar Dokokin Jihar Legas na iya rubutawa Shugaba Bola Tinubu wasikar neman tsige Mudashiru Obasa a matsayin kakakin majalisar. Rahotanni sun ce Obasa na iya komawa majalisar kuma a bashi damar yin murabus da raɗin kansa a matsayin shugaban majalisar. Hakan ya biyo bayan wani taro da mambobin majalisar ba da shawara kan harkokin mulki suka gudanar a masaukin gwamna da ke Marina a ranar Litinin, inda aka ce an ɗauki matakin tare da 'yan majalisar. Wasu 'yan kwamitin da suka zanta da manema labarai bisa sharaɗin sakai sunansu sun ce an ci gaba da taron ne a ranar Talata, inda suka ci tsigewa Basa a ranar 13 ga watan Janairu na shekarar nan ya saba wa doka da kuma rashin mutunta shugabanci na jam'iyyar APC a Lagos. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da wasu 'yan ƙasar China guda 11 gaban kuliya bisa zarge-zargen damfara ta yanar gizo da satar bayanan jama'a da kuma yunkurin kawo cikas ga tsarin mulkin Najeriya. An gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban babbar kotun tarayya da ke Legas, sun musanta zargin da ake musu. Wannan ci gaban dai na zuwa ne kwana guda bayan da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da wasu 'yan China da Philippines 42 a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Legas. A cewar hukumar EFCC, an kama 'yan ƙasashen ƙetare ne a wani samame da aka gudanar a ranar 19 ga watan Disambar shekarar 2024 a Legas. Biyu bayan ikirarin da suka yi na cewa ba su da laifi, mai shari'a Chukwujekwu Aneke ya bayar da umarnin a tsare su a gidan yari na Ikoyi da ke Legas. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran na ƙasa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Nura Haruna Mudi da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Ibrahim Yunusa Jilawa ya sada da ku ne, Khadija Nasir na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.